يا مسلما أهوى ولا يهواني.
Dukan yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala Maɗaukakin Sarki, muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kulawarsa. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye, wanda Allah Ta'ala ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci su tabbata a bisa manzansa Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah Ta'ala ya aiko shi domin ya zama rahama ga talikai. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan shiri na Kundin Tarihi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun samu tambayoyi da yawa akan ma'anan mu'ujiza, wato me ake kira mu'ujiza da kuma kashe-kashen mu'ujiza ɗin da kuma irin mu'ujizar da Allah Ta'ala yake bawa annabawa. Da haka a wannan mako za mu tattauna akan ma'anan mu'ujiza ɗin. Mu'ujiza wani abu ne da Allah Ta'ala yake bawa annabawa domin su bayyanar da wannan a matsayin daga wajen Allah Ta'ala suke, wannan ya zama kariya gare su, ya zama ɗaukaka gare su, kuma za a ɗauka daga wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala suke da wannan mu'ujiza da Allah Ta'ala ya ba su. Da haka malamai sun yi bayani akan ma'anan mu'ujiza. Suka ce al-mu'jizatu fil lugha ismu fa'il ma'khuzun min al-ajzi, wato an ciro shi ne daga gajiyawa, wani abu da Allah Ta'ala ya bawa annabawa domin ya gajiyar da mutane ba za su iya fito na fito da su ba, kuma ya zama hujjar da za su kare kansu da ita cewa daga wajen Allah ko kuma daga wajen Allah Ta'ala ne ya aiko su. Da haka malamai suka ce abin da ake kira mu'jiza zawalul qudra anil itiyani bi shay'in min amalin aw ra'ayin aw tadbirin, wato gushewar ƙudura, mutum ya rasa ikon zuwa da wani abu na aiki ko na ra'ayi ko na gudanarwa wanda zai ci karo da annabtar annabawa. Da haka ne al'imamun Razi yake cewa mu'ujiza huwa amrun khariqun lil'ada, ita mu'ujiza wani al'amari ne da Allah Ta'ala yake yinsa a hannun annabawa wanda ba a saba gani yau da kullum ba, maƙarunin bitahaddi, wanda kuma aka haɗa shi da fito na fito, salimun min anil mu'aradati, kuma sauran mutane ba za su iya fito na fito da annabawa akan wannan abin ba. Wannan yana cikin Lawami'ul Anwaril Bahiyya, juz'i na 2, shafi na 289. Haka nan Ibnu Hamdan al-Hanbali yana cewa abin da ake kira mu'ujiza huwa amrun khariqun lil'ada, wani al'amari ne da aka ya saba yadda ake ganin sa yau da gobe, min qaulin aw fi'lin, wato na wani aiki da wani annabi yayi, ko wata faɗa da wani annabi ya faɗa, ko wani aiki da wani annabi daga cikin annabawan Allah ya wato aikata domin ya nuna wa mutane cewa ga hujjarsa cewa daga wajen Allah yake. Iza wafaqa da'awar risala, in yayi daidai da da'awan annabta. Da haka malamai suka ce dai abin da dai mu'ujiza take nufi a taƙaice wani irin abu ne da Allah Ta'ala yake ba wa annabawa da zai zama hujja cewa daga wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala suke. Ko malamai suka kasa mu'ujizan nan zuwa gida uku, suka ce akwai mu'ujiza a cikin ilimi, wato annabi ya ba da labarin abin da ya wuce, ko abin da za a yi, ko abin da ake yi, ko abin da zai zo a gaba, wanda Allah ne ya sanar da shi ta hanyar wahayi, ba kuma yadda za ka yi ka san wannan abin sai idan an maka wahayi. Na biyu, akwai mu'ujiza a cikin ƙudura, wato Allah ya ba annabawa yin wani abin da kai ka san wannan abin ba za ka iya yinsa ba, ko ba abu ne mai sauƙin yiwuwa ba, ko ba a saba ganinsa ba. Kamar wato sandar Annabi Musa da ta juya ta koma maciji, kuma ta cinye tarkacen kayan tsafin masu tsafin Banu Isra'ila, amma kuma tare da haka bata ƙara tsawo ba, bata ƙara ƙiba ba. Su kansu masu sihirin Fir'auna a nan suka tabbatar da cewa lalle abin da Annabi Musa ya zo da shi ba sihiri ba ne, mu'jiza ce wacce take nuna shi annabin Allah ne, kuma nan take suka yi imani da shi. Sannan nau'i na uku da ke shiga cikin mu'jiza shine algina. Allah yakan ba annabawa wani abu da za su nuna wadata da shi, wanda sauran mutane ba za su iya ba. Kamar Annabi Musa da ya daki dutse, dutsen ya fashe, ruwa ƙofa 12 ta fitowa Banu Isra'ila. Kamar lokacin da aka rasa ruwa a lokacin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, sahabbai suka gaya masa, ya tsoma hannunsa a cikin wata buta ta ruwa, ya fito da hannunsa sai ga ruwa yana ɓuɓɓuga ta tsakanin hannayen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Mutum sama da 1,400 suka sha wannan ruwan suka yi amfani da shi. Kamar kuma tashin matacce wanda Annabi Isa ya Duka waɗannan abu ne da wato yake nuna mu'ujiza. To malamai sun ce akwai abubuwa guda shida waɗanda dukkaninsu abin mamaki ne, sai an bambance tsakaninsu ne sannan za a gane menene mu'ujiza. Na farko, abin da ake kira karama. Karama wani al'amari ne da ba a saba gani ba yau da kullum, wanda yake bayyana a hannun wani mutumin kirki. Amrun khariqun lil'ada yazharu ala yadi abdin salih. Wani mutum na ƙwarai, Allah ta'ala ya gudanar da wani abin mamaki a hannunsa, kamar wato Sayyidina Umar, wanda wata ran ya taɓa ƙwalla kira ga wani mutumin da tsakaninsu da shi ya kai kilomita 1000, ko mutumin ya ji kiran, kuma sahabbai ba su san me ya faru ba, kawai suka ji Umar ya kirawa ne ya ce ka shiga bayan dutse. Sai bayan mutumin ya dawo yake cewa lokacin suna cikin hatsari, inda suka bi ɗin za su iya gamuwa da wata rinduna da za ta halakar da su. Sai ya ji muryar Sayyidina Umar yana ce mar shiga bayan dutse. Wannan karama ce. Haka lokacin da Sayyidina Abubakar ya baki, kamar yadda ya zo hadisin Bukhari, sun zo gidan Sayyidina Abubakar suka ci abinci. Matar Sayyidina Abubakar take cewa ban san lokacin da suka fara cin abincin ne yafi yawa ba ko lokacin da suka ce sun ƙoshi. Wannan ma ainihin wato nau'i ne na karama. Karama tana nan a cikin bayin Allah waɗanda suka yi imani da Allah, suka ainihin ji tsoron Allah, Allah yana ba su karama iri-iri. Sannan akwai alma'unatu. Alma'unatu shi ma wani al'amari ne wanda ya saɓawa abin da ake gani a al'ada, shi kuma yana bayyana ne a hannun wani mutum da bai shahara da imani da yawa ba, bai shahara da taƙawa da yawa ba, amma sai Allah ya masa wani abu na ban mamaki domin ya kuɓutar da shi daga wani sharri ko kuma ya tseratar da shi daga wata halaka. Kama a nan Sheikh Uthaymin ya kawo a cikin sharhin da yawa Al'aqidatul Wasitiyya cewa wani mutum ya ɗoro kayansa a kan jaki, yana nufin za shi gida, kuma gashi dattijo ne, ana ruwa, sai jakin ya mutu a hanya ba tare da ya isan masa da kayan gida ba. Sai ya roƙi Allah ta'ala ya raya masa jakin nan, ya kai masa kayansa gida, sannan in ya so a kashe jakin. Nan take kuma ya roƙi Allah, Allah ya amsa roƙonsa ya raya jakin, mutumin ya ɗauki kayansa ya ɗora a kan jakin, har sai da jakin ya kai kayan gida, sai yake cewa ‘ya'yansa ku yi maza ku sauke kayan da suke kan jakin nan, domin jakin nan matacce ne. Ma'ana ya mutu kawai aro na yi, wato ya kawo min kayana gida. To wannan shi ake kira alma'unatu, wancan kuma na farko alkarama. Sai wani abu da ake kiransa al'ihana. Shi ma ihana wani al'amari ne da yake bayyana a hannun mutum wanda ya saɓa wa al'ada, amma maƙaryaci. Idan mutum maƙaryaci ne yana da awan annabta ko yana da awan wani abin kirki, to duk sanda ya roƙi Allah ya wani abu sai Allah ya akasin abin da ya roƙa ɗin, domin Allah ya wulaƙanta shi ya tozarta shi. Kamar yadda aka ce ya faru ga Musailamatul Kazzab, cewa wata rana ya ji labari cewa wasu mutane sun rasa ruwa a rijiyarsu. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya zo ya yi alwala, ya zuba ruwan a cikin wannan rijiya. Yana zubawa sai ruwan rijiya ya ɓuɓɓugo, ruwan ya ɓuɓɓugo, rijiyar nan wato ainihin ta ba da ruwa da yawa. Sai aka gaya wa Musailamatul Kazzab, sai ya ce shi ma zai iya yin wannan. Saboda haka shi da aka zo da rijiya aka kai shi gindin rijiya, ruwan ya ɗan ma yana ɗan tofuwa ma kaɗan kaɗan, da ya alwala ya zuba a ciki sai ruwan ya kafe ga baki ɗaya. To wannan shi ake kira ihana. Hakanan ya ji labari wani mutum ya zo da ciwon ido, idansa yana ciwo. Sayyidina Ali a hadisin Bukhari da Muslim, idansa yana ciwo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya addu'a ya shafa idan, nan take idan ya warke. Sannan Qatada, Abi Qatada, a wajen yaƙi kafirai sun caka masa mashi suka masa ido guda ɗaya, idan yana reto. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama ƙwaya idan ya maida ita cikin ramin ta ya shafa ta dawo yadda take. Jin haka shi ma sai ya ce a kawo masa mai ciwon ido zai masa shi ma nasa abin. Da aka kawo masa mai ciwon ido, da ya nasa addu'an yana shafa sai idan ya manne gabaki ɗaya. To wannan shi ake kira ihana, shi ma wani al'amari ne da zai bayyana saɓanin abin da kake zato don Allah ya kunyata ka a gaban mutane. Sannan abu na huɗu shine al-istidraju. Al-istidraj wani abu ne da Allah yake wa mutum kamar shigo-shigo ba zurfi. Shi ma wani al'amari ne na ban mamaki da yake bayyana a hannun wani mutum fasiki wanda yake da'awar uluhiyya, kamar dujal da zai kashe mutum ya raya shi, ya ce ruwa ya sama ta yi ruwa ta yi ruwa, ya ce ƙasa ta fito da tsirrai ta fito da tsirrai. Wannan shi istidraji ne domin Allah ta'ala ya gwada imanin mutane, shi kuma don a bashi abin da farko daga baya kuma a ƙwace. Wannan istidrajin Wani shigo-shigo ba zurfi ne da Allah yake yinsa a hannun mutum fasiki wanda ya da'awar uluhiyya, daga baya kuma Allah ya kunyata shi. Sannan abu na wato biyar shine abin da ake kira al-irhas. Al-irhas wani abun mamaki ne shi ma da yake bayyana a hannun annabi kafin a aiko shi. Kamar abubuwan mamaki da suka bayyana a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a fara masa wahayi. Ya ce idan na wuce duwatsu zan ji duwatsu su ne min sallama, idan na zo gindin bishiya sai ta jawo reshenta sai ta yi min inuwa. To sallaman can na dutse da kuma bishiyar can tana yi masa inuwa, wato al'amari ne shi ma na abin da ake kira al-irhasat ko al-irhas, wato abin mamaki da yake bayyana a hannun annabi kafin aiko shi. Sai kuma abin da ake kira sihiri. Sihiri wasu ƙa'idodi ne da wasu tofe-tofe da wasu ƙulle-ƙulle waɗanda ake yin su masu ban mamaki, wanda sai abin mamaki ya bayyana, kuma wannan abu ana iya tantance shi a bambance shi da mu'ujiza ta hanyoyi guda biyu. Na farko, abin dama an san da taimakon shaiɗanu ake yin sa. Na biyu kuma ba shi da tabbas da haƙiƙa, ko yana da haƙiƙa to ba mai ɗorewa ba ce. Wannan ne yasa lokacin da masu sihiri suka zo za su fito na fito da Annabi Musa, suka jefar da sandunansu da igiyoyinsu, duk suka zama macizai a gurin. Sai Annabi Musa ya firgita, sai Allah ya ce kakka tsorata, jefar da sandarka. Annabi Musa ya jefar da sandarsa, sai sandan nan ta kai farmaki ta cinye dukkan waɗannan igiyoyi da waɗannan wato sanduna, ta dawo sanda ba tare da ta ƙara ƙiba ba ko ba tare da ta ƙara tsawo ba. Wannan abu ya ba su mamaki cewa lalle na Annabi Musa ba sihiri ba ne, nan take suka ce sun yi imani, duk abin da zai faru ya faru. Sannan abu na bakwai shine asha'awaza. Asha'awaza rufa'ida ne, wato wata dabara ce ta rufa'ido wanda za a yi abu kaga kamar kaza ne amma ba kaza ba ne. Wannan rufa'idan ana yin sa da yawa. An taɓa ba da wata kissa cewa zamanin Sayyidina Umar wani mutum ya zo kasuwa sai ya sa takobi ya fille kan ɗan uwansa, sai kan ya faɗi sai ya ɗauko ya dasa. Mutane suna ta mamaki cewa ashe ana iya fille kan mutum a dawo a dasa masa. To amma abin mamaki shine sai aka gaya wa Sayyidina Umar, sai ya ce to a je a filla nasa kan shi a ce ya mayar. Aka je aka filla kansa kuma ya kasa mayarwa. Don haka ashe dama wancan ba fille kan ake ba, wata dabara ce ake yi da rufa ido yadda mutane ba za su gani ba, sai kuma wato ainihin su ɗauka an cire kan, ko kuma su ɗaga wato jelan jaki sai mutum ya kutsa kai ya shiga cikin jakin sai ya fito ta baki. Irin wannan duk suna yi, sai ga kamar ciki ake shiga, ko mutum ya zira wato matsefata a cikin hancinsa ya zaro ta ɗaya hancin, ana ta mamaki. Wannan duka shi ma nau'i ne na rufa ido. To waɗannan abubuwa guda wato shida, da karama, da alma'una, da al'ihana, da al'istidraj, da al'irhas, da as-sihir, da ash-sha'awaza, duka waɗannan wato ba daidai suke da mu'ujiza ba. Don mu'ujiza wani tabbataccen abu ne wanda Allah yake gudanar da shi a hannun annabi domin ya tabbatar da wato ainihin annabtarsa. To mu'ujizozi suna da yawa. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya fi dukkan annabawa yawan mu'ujizozi. Babban mu'ujizar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama shine Alƙur'anin nan da muke karantawa izu 60. Alƙur'ani magana Allah ne da ya ƙunshi wato ainihin saƙo daga wajen Allah wanda ya aiko wa mala'ika Jibrilu, shi kuma ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babu ƙari babu rage. Alƙur'ani shine babban mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zama gagara koyo. Wannan Alƙur'ani da aka fara wahayinsa, wasu malamai sun ce ranar 27 ga watan Ramadan ko kuma 21 ga watan Ramadan, wanda ya zo daidai 10 ga watan August shekara ta 610 miladiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin yana da shekara 40 da wata 6 da kwana 12 a wato sana kamariya, ko kuma yana da shekara 39 da wata 3 da kwana 20 a wato sana shamsiya, kamar yadda ya zo a cikin Arrahiqul Maktum. Alƙur'ani ya sauka a Makka da Madina, ya sauka a Makka tsawon shekara 12 da wata 5 da kwana 13, a Madina kuma ya sauka tsawon shekara 9 da wata 9 da kwana 9. Alƙur'ani yana da surori 114, yana da ayoyi 6,236 ko 6,214 gwargwadon yadda wato ayoyin aka saka su. Adadin ayoyin Makka su ne 4,475, adadin ayoyin Madina 1,761. Adadin surorin Makka sura 90 ne ko sura 85 gwargwadon yadda malamai suka yi saɓani wajen wannan Makka ce ko Madina ce. Sannan adadin surorin Madina 24 ko 29. Yana da juzu'i 30, yana da rubu'i 240 da sumuni 400 Da 80. Tsakiyar Alƙur'ani shine cikin Suratul Kahfi aya ta 19, inda Allah ya ce wal yatalattaf, nan ne daidai wa daidai rabin Alƙur'ani da rabi. Adadin kalmomin Alƙur'ani 97,439, adadin lafazi kuma 519,204, adadin ɗigo a cikin Alƙur'ani 1,500,681, sannan adadin harafi 333,671. Sunan Allah Ta'ala ya zo a cikin Alƙur'ani Allahu sau 2,697. Farkon surar da ta sauka a Makka ita ce Iƙira'a, farkon surar da ta sauka a Madina an yi saɓani, wasu sun ce Wailul lil mutaffifin, wasu sun ce hin Suratul Baqara, wasu kuma sun ce Suratul Anfal. Ayar da ta sauka a ƙarshe ita ce wata yawman turja'una fihi ila Allah, wacce take cikin Suratul Baqara. Wato ainihin fito na fito da kafirai akan su fito su yi Alƙur'ani in sun isa. Idan sun ce Annabi ƙirƙirar Ƙur'ani ya, to su ma su zo da kamar Alƙur'ani ɗin ko kwatankwacinsa ko daidai da shi ko ƙasa ma da shi. Allah ya musu wannan ta fuskoki guda huɗu. Fuska ta farko a cikin Suratul Isra aya ta 88, Allah ya ce qul in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin zahira. Kace da mutane da aljanu za su taru a bisa su zo da kwatankwacin wannan Alƙur'ani, ba za su iya zuwa da kwatankwacinsa ba ko da shashinsu yana taimakawa shashi. Hakanan a cikin Suratu Hud aya ta 13 Allah ya ce am yaqulu naftara, ko sun ce ka ƙirƙire shi ne, qul fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftarayat, ka ce ku zo da misalin kwatankwacin sura guda 10 abin ƙirƙira kamar yadda kuke cewa, kuma ku kirawo manistata'tum min dunillahi in kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya ku kira duk wanda za ku iya kira su zo su kwatanta su ce wannan yayi kama da Alƙur'ani sura 10. Da suka kasa zuwa da Ƙur'anin gaba ɗaya, suka kasa zuwa da sura Alƙur'ani guda 10, sai Allah ya kai su mataki na huɗu a cikin Suratu Hud. Allah ya ce wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila alkitabi la rayba fihi min rabbil alamin am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wa da'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqin. A cikin Suratu Yunus aya ta 36 zuwa 37 Allah ce ko sun ce ka ƙirƙiri Alƙur'ani, ka ce ku zo da kwatankwacin sura, wato sura kwatankwacinsa, sannan ku kira wanda kuka samu iko ba Allah ba in kun kasance masu gaskiya da za su auna su kwatanta su ce wannan yayi kama da Ƙur'ani. Sannan da suka kasa zuwa da sura ko da ɗaya ce kwatankwacinsa, sai Allah ya rage musu ko da sura ce mai kamar aya 3 su zo da ita, nan ma suka kasa. Allah ya gaya musu wannan a ƙarshe cikin Suratul Baƙara aya ta 23 ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi. Bambancin wancan an ce suratin mithlihi, wannan kuma suratin min mithlihi, wato an ƙara ragewa kenan. Wa da ushu hada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, in ba ku iya ba to fa ba za ku iya ba ko a gaba. Da haka Alƙur'ani Allah ya saukar da shi domin abubuwa daban-daban, har malamai sun lissafa su sun kai su ainihin wato guda shida. Na farko suka ce don a yi imani Alƙur'ani maganar Allah ne. Na biyu don a karanta shi. Na uku don a san fassararsa. Na huɗu don a yi aiki da shi. Na biyar don a nemi kariyar Allah da shi. Sannan kuma na shida don a nemi tsari, wato a nemi magani da Alƙur'ani, a nemi waraka da shi. To wannan ita ce babban mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga cikin mu'ujizozin da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai tsagewar wata. Wata ya tsage kamar da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, kafiran Makka sun nemi cewa a tsaga wata, kuma aka tsaga watan kuma ba su yi imani ba. Har Allah ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani, iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Kuma Allah Ta'ala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama mu'ujiza irin wannan ɗin da dama tana nan a cikin wato Alƙur'ani da kuma cikin hadisai masu dama. Daga ciki akwai bayar da labarin abin da wato bai faru ba ko kuma zai faru a gaba wanda Allah ya masa wahayi ya sanar da shi. Daga ciki akwai irin littafin nan da Hatib bin Abi Balta'ata ya rubuta, wasiƙa ya ce a kai ma Qurayshawa, ya rubuta wasiƙan a ɗakinsa, ya ba mata ta ɓoye a cikin kitsanta, amma kafin ta kai Makka Allah ya wa Annabi wahayi ya sanar masa, ya tura sahabbai suka bi ta suka ƙwato wannan takarda. Haka nan wato ya faru lokacin da Najashi ya rasu, tsakanin inda Najashi yake da inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tafiya ce mai nisa, ba waya lokacin, babu wani saƙo, amma Allah ya sanar da Annabi a ranar da ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sahabbai, sarkin nan mai adalci wanda ya riƙe ku a ya rasu kuma musulmi ne, amma garin babu musulmin da zai masa sallah, saboda a lokacin sahabbai sun riga sun yi hijira, don haka ya fita ya masa salatul ga'ib. Sanin cewa Najashi ya rasu a wannan rana tare da tsakanin nisan da ke tsakaninsu, wannan mu'ujiza ce, domin labari ne Allah ya bawa annabinsa sallallahu alaihi wasallama na gaibi wanda bai sani bai sanar da shi. Sannan daga ciki akwai bulbular ruwa, ruwa ya ɓuɓɓugo ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, wannan shi ma mu'ujiza ce. Akwai tasbihin abinci, sahabbai suka ce annabi ya riƙe abinci a hannunsa, abincin ya dinga yin tasbihi. Aka zuba a hannun Abubakar yana tasbihi, aka zuba a hannun Umar yana tasbihi, wannan shi ma Imam Bukhari rawaito, shi ma wato alama ce ta annabta. Daga ciki akwai abin da Ibn Hibban ya rawaito, Sheikh Albani ya inganta, cewa wani mutum sun gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito daga ƙauye, sai manzon Allah ya ce masa kai imani. Sai ce waye shaidarka akan cewa kai annabin Allah ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waccan bishiyar. Sai mutumin ya mamaki, ya ce yanzu waccan bishiyar ce shaidarka? Ya ce eh, je kaka ce ina kiranta, idan ta zo ita za ta ba da shaida ni annabi ne. Mutumin ya yi mamaki, ya ga kamar wasa ne abin, ya tafi ya je ya tsaya gindin bishiyar, ya ce ya ke bishiya, wancan mutumin da yake tsaye yana kiranki. Sai ya ga bishiya ta girgiza daga cikin raminta, ta ciro jijiyoyinta, ta jawo ƙasa kir, ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai mutumin ya ce ya shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Wannan shi ma wato hadisi ne sahihi. Haka nan kuma abin da ya faru ga wani mutum da yake kiwon kura, wanda shi ma Sheikh Albani ya rawaito hadisin ya inganta shi, cewa kura ta fafari awakin wani mutum, sai ta kama ƙwaya ɗaya ta yi dutse, ya bi ta da gudu da jifa, ya kore ta, ya ƙwato wato ainihin tunkiyarsa. Sai kurar ta ce yanzu ya za ka hana ni cin arzikin da Allah ya bani? Sai mutum ya ce kun ga abin mamaki, kura tana magana. Sai ta ce ai kai ne abin mamaki, ga annabi ya bayyana yana kiran mutane zuwa ga addini da aljanna, baka je ka amsa masa ka shiga addinin musulunci ba. Mutumin ya ce a haka ne? Eh, ya gangara cikin garin Madina, ya je tarar da annabi, ya ba annabi labari sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya faru tsakaninsa da waccan kura. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi mutumin ya karɓi kalmar shahada a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imam Ahmad da Imam al-Baghawi suka rawaito wannan hadisi, kuma a cikin Sahihu Ibn Hibban Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Haka nan wato kututturan dabino, kamar yadda ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud a cikin Sahihul Bukhari, cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba ne akan wani kututturan dabino, sai wani sahabi da ake kira Maimun yayi masa mimbari. Bayan an masa mimbari sai ya ce a ɗauke wannan kututturan dabino a mai da shi can baya. Da aka ɗauke wannan kututturan dabino aka mai da shi baya, sai aka zo ranar Juma'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mimbari zai fara huɗuba, sai aka ji kututturan dabinon nan wato ainihin yana yin kuka. Aka yi ta mamaki, aka ji ƙara da sauti da komai yana fita daga kututturen dabinon nan, kuma ranar Juma'a, ranar da jama'a maƙil suke nan. Annabi ya sako da kan mimbari ya je rungume kututturen dabinon nan, sai aka ji yayi shiru. Wannan kuka na kututturen dabino yayi ne dan shauƙi da kishin cewa da ana huɗuba a kansa gashi an canza. Wannan shi ma wato miracle, mu'ujiza ce ita ma wannan. Hakanan idan wato Sayyidina Abi Qatada, kamar da shi Albani ya ka a cikin Hidayatus Sul, littafin da ya ta haƙiƙi na Izzuddin bin Abdussalam, ya ce ana yaƙi aka tsinke idon Qatada, yana rawa yana reto a jikin jijiyarsa bai faɗi ba. Sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi yana zo a tsinke masa dan ya daina jin raɗaɗi. Sai manzo Allah ya kama idon ya mai da shi ya shafa, idon ya dawo yadda yake kamar ma bai taɓa jin rauni ba. Har ma yana cewa daga baya kasa bambance wani ido ne wannan larura ta faru a kansa. To wannan shi ma wato wata mu'ujiza ce babba daga cikin mu'ujizozin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka nan Annabi ya tura wasu sahabbai aiki, kamar yadda zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, sai ɗaya daga cikin su ya kari, ya zo da kafarsa ta kumbura. Manzo Allah ya ce miƙo min kafar, ya miƙo, Annabi ya shafa kafa ta koma yadda take ba tare da ko ya ji raɗaɗi ba, ya tashi ya tafi gida, babu ɗorin icen ɗori, babu sa magani, babu je ka dawo. Wannan shi ma mu'ujiza ce daga cikin mu'ujizozin da Allah yake bawa annabawa domin a yadda cewa lalle Allah ne ya aiko su, a bi su sau da ƙafa, a yi aiki da shari'ar su, a girmama su, a ƙaunace su, a mutunta su, a bi hanyar su. Wannan shine abin da zai kawo duniya zaman lafiya da kuma alkhairi. To kaɗan kenan daga dubunnan mu'ujizozin da Allah ta'ala ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar da masu mu suka nema. To sauran annaba suna da mu'ujiza su ma da yawa, kamar Annabi Musa da muka yi bayani, Allah ya bashi mu'ujizozi daban-daban har ya faɗi guda 9 a cikin Alƙur'ani. Akwai sanda, Akwai fari da Allah ya jarabci Bani Isra'ila ba a lokacin farin ba, akwai fara, akwai kwarkwata, akwai kwaɗi, akwai jini, akwai tsage, wato tauyewar amfanin gona, wanda Allah ya haɗa su a cikin ayoyi guda biyu cikin Suratul Araf, aya ta 130 zuwa aya ta 131 da 32 da 33. A nan za mu tsaya a cikin wannan shiri namu na kundin tarihi. Ni Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa wassalamu alaikum.
يا مسلما أهوى ولا يهواني قلبي بكى.